Farfesa Nentawe Yilwatda ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Shugaba Bola Tinubu da gwamnonin jam'iyyar APC su ne suka amince da naɗinsa a matsayin wanda zai jagoranci jam'iyyar. Yayin da bukatu biyu ke gabansa waɗanda suke da tarin matsaloli masu nauyi, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na buƙatar hikima da tsari wajen zaɓar hanya, APC ko kuma jam'iyyar ADC.
Ina tabbatar maka da cewa ai dama jam'iyyar APC irin su Kwankwaso take buƙata, mutanen da suke tsayayyu, jajirtattu, masu cewa ai daidai.
Rikici kamar wutar daji na ƙara ruwa irin ta siyasa tsakanin SA Shamsu Kura, wakilin talakawa, da kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya.
A madadin shi jagora Alhaji Ɗayyabu da iyalinsa da mu masoyansa, muna ba wa Shamsu Kura 24 hours, ko dai ya zo ya janye wannan maganganu ko kuma mu gauraye da shi.
Wakilin talakawa Shamsu Kura ya ce yanzu ma aka fara, kuma shi zaki ne a harkar siyasa. Kowa ya faɗa da damusa ya duba jikinsa.
Kuma ni a siyasa zaki ne, kuma ya sani kowa i faɗa da damusa ya duba jikinsa. Kuma wannan rigimar ai bai ga komai ba, domin kan ya gani, gangar jikin tana baya. Mu za ka gaggaya a gwagwarmaya ba a so mu komai ba ma a wannan harkar.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC kuma ministan harkokin jin kai na yanzu, Nentawe Goshwe Yilwatda, ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Farfesa Nentawe Yilwatda, wanda ke riƙe da mukamin ministan harkokin jin kai a yanzu, ya bayyana a hukumance a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar wadda aka gudanar a fadar gwamnatin tarayya. An bayyana cewa Nentawe ya fito daga shiyar arewa ta tsakiya a wani mataki na gyara tsarin jam'iyyar APC. Rahotanni na cewa Farfesa Yilwatda zai ajiye kujerar minista domin kama aikin jagorantar babbar jam'iyyar mai mulkin ƙasa APC. Yilwatda, wanda ya tsaya takarar gwamnan jihar Filato a zaɓen shekarar 2023 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, yana riƙe da mukamin ministan harkokin jin kai a halin yanzu. A baya ya riƙe mukamin kwamishinan INEC a jihar Benue bayan naɗin da aka yi masa a shekarar 2017. Yilwatda ya fito ne daga garin Dagum da ke ƙaramar hukumar Kanken a jihar Filato, haka kuma an haifi Yilwatda a ranar 8 ga watan Agustan 1968, kuma injiniya ne mai rijista da hukumar tsara ayyukan injiniyoyi ta ƙasa Najeriya COREN, sannan mamba ne a ƙungiyoyin ƙwararru irin su Nigerian Society of Engineers da Solar Society of Nigeria. Yanzu kuma shine sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. To wannan kenan. Bayan da Majalisar Dattawa ta amince da buƙatar Shugaba Bola Ahmed Tinubu na karɓo bashi a ƙasashen waje da ya haura dala biliyan 21 domin aiwatar da cike giɓin kasafin kuɗin shekarar 2025 zuwa shekarar 2026. Majalisar ta bayyana cewa za a yi amfani da bashin ne wajen aiwatar da muhimman ayyukan ci gaban ƙasa Najeriya, musamman a fannonin ababen more rayuwa, tsaro da kuma harkar noma da kuma gina al'ummar ƙasa Najeriya. Shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan basussukan cikin gida da na waje, Sanata Aliyu Wamakko, ne ya gabatar da rahoton karɓar bashin yayin zaman majalisar a ranar Larabar da ta gabata. Masana masu fashin bakin al'amuran yau da kullum irin su Kamar Salisu Gambo Tol ya ce ciyo bashi ba matsala ba ne, amma dai a ƙasa Najeriya ana ciyo bashi wanda al'ummar ƙasa ba sa gani, kuma ba a gina al'ummar ƙasa Najeriya.
Ba laifi ba ne cin bashi, musamman yanzu yadda muke cikin siyasar tattalin arziki ta duniya. Za ka ga manyan ƙasashe na duniya sun gina ƙasashensu ne da kuɗin bashi. Haka kuma za ka ga cewa kuɗin bashi yana yin rana a waɗansu ƙasashe inda ake fitar da al'ummar ƙasar daga cikin ƙuncin rayuwa ko kuma talauci. Amma mu a Najeriya za ka ga saɓanin haka. Ana ciyo bashin amma sai ka kasa gane me ake da kuɗin bashin. Yanzu a shekara 2 na mulkin Ahmad Bola Tinubu ya ciyo bashi wanda ya kai sau 16 zuwa su 17, wanda yanzu a wannan shekarar ƙasashen da suka fi kowace ƙasa yawan cin bashi, Najeriya ita ce ta ƙasa ta uku. Ba wai yawan bashin ba, a'a, yawan zuwa a ciwo bashi, Najeriya ita ce ƙasa ta uku. Bayan haka, yanzu da suka ce za su ciwo bashi, wanda za a ciwo Najeriya bashi wanda ya kai na dala biliyan 21 da miliyan 500, wanda idan ka auna kuɗin kame da su kan naira, za ka ga cewa kuɗin zai koma naira tiriliyan 13 da biliyan 65, wanda shi ne abin da za a ciwo bashi. Kuma kowa ya sani cewa Ahmad Bola Tinubu ba yana ciwa bashi a karan kansa ba ne, yana ciwa bashi da sahalewar majalisu guda biyu, majalisar wakilai da majalisar dattijawa, domin dole ne sai majalisu sun sahale masa tukun yake zuwa ya ciwo bashi. Abin da ya sa Ahmad Bola Tinubu yake ciwo bashi, kowa ya sani cewa muna ciwo bashi ne mai dogon zango, wato shekara 20 zuwa shekara 25. Wannan shekara 20 zuwa 25, za ka ga cewa daga bashin da muka ci daga lokacin Obasanjo zuwa Jonathan, yanzu ne bashin yake karewa. To shi yasa sai Ahmad Bola Tinubu yake amfani da damarsa yake biyan bashin daddawar ƙauye. Idan ya biya wancan bashin, sai kuma ya zo ya ciwo bashi. Shi yasa zaka ga cewa Najeriya ta hau kadami cewa ita ce ƙasa ta uku a duniya wacce take yawan zuwa karɓo bashi. Yanzu ga wannan bashin yanzu da za a ciwo, wanda ake tunanin cewa za a cike gibi na kasafin kuɗi na shekarar 2025 da aka yi, wanda ake tunani cewa yanayin yanda ake tunani na tsadar rayuwa shine ya hana cewa wannan kasafin kuɗin ya ƙarasa abin da ake buƙata. Dole ne sai an ciwo bashi.
Kwamarar Salisu Gambo da Tol kenan, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Kallo dai ya koma sama a siyasar ƙasa Najeriya kan jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda aka ce Kwankwason yana fuskantar wani mawuyacin hali a siyasa a halin yanzu, wanda ke buƙatar kulawa da hankali wajen yanke shawara, duba da cewa kowanne daga cikin zaɓin da ke gabansa yana da nauyi da illoli masu girma. Idan dai ba a manta ba, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a fili yake cewa jam'iyyarsa ta NNPP ba ta da ƙarfin da ake buƙata na matakin ƙasa Najeriya don samun nasarar kujerar shugaban ƙasa. Saboda haka yana da manyan zaɓuka guda biyu: ko dai ya shiga ƙawance da jam'iyyar APC ko kuma ya bi sabon haɗin gwiwar siyasa da jam'iyyar ADC ke jagoranta. To amma idan aka yanke shawarar shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC, damar da zai samu tikitin takarar shugaban ƙasa kaɗan ce matuƙa, kasancewar ganin Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya fito daga yankin Arewa. Haka kuma ko da jam'iyyar ADC za ta lashe zaɓe, ana tunanin akwai yiwuwar a ware tikitin shugaban ƙasa ga yankin Kudu a zagaye na gaba, wanda hakan zai hana Kwankwaso damar sake tsayawa takara, musamman duba da shekarunsa. A ɗaya ɓangaren kuwa, idan ya zaɓi yin ƙawance da jam'iyyar APC, hakan zai zo da babban ƙalubale na siyasa ga magoya bayansa. Za a iya kallon wannan mataki a matsayin yanke shawara don son rai wanda ya saba wa aƙidinsa, duba da yadda ya riƙa sukar jam'iyyar da shugabanninta a baya kamar irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Hakan na iya rage masa karbuwa a matakin ƙasa da kuma waje da magoya bayansa na ƙasa-ƙasa. A siyasa dai, shugabannin da suke ɗaukar irin wannan matakin da ya saba da ra'ayin jama'ar su galibi sukan fuskanci tsari mai muni a baya, wanda ake ganin lokaci dai shine alƙali. Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan, sakataren ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, ya ce Kwankwaso fa shigarsa jam'iyyar APC mai mulki shine mafita zan kakkaɓe waɗanda suka hana ruwa gudu cikin jam'iyyar da kuma tallafawa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Ita dama siyasa haka take. Duk manyan nan na siyasa ba wanda ba shi da irin wannan tarihin na faɗa wa jam'iyyar da baya ciki magana, ya ce ba ta daidai, ya ce wane ne, amma dai duk da haka kana gani da yadda abubuwa suke kasancewa. Saboda haka wannan ba wani sabon abu ba ne. Kuma ina so ka sani, Kwankwaso yanzu a haka a siyasar Najeriya shine middleman ɗinta, domin yanzu kallo ne ya koma sama. Kowa, ina faɗa maka, in dai a siyasar Najeriya ce, Kwankwaso kawai ake jira.
Misali, in ya koma APC zai iya gyara ta ne?
Ina tabbatar maka da cewa ai dama jam'iyyar APC irin su Kwankwaso take buƙata, mutanen da suke tsayayyu, jajirtattu, masu cewa ai daidai. Me yasa ka ga mu yan ƙungiyar kadangaren bakin tulu muke ta cewa shi wannan Abdullahi Abbas din ya sauka? Ai saboda ba daidai ba ne. Amma yau shigowa irin ta su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyar APC, kowa ya ga me aka yi ai a 2014 da suka shigo.
Ana maganar zamun ma shugabancin jam'iyyar ma tun daga sama har ƙasa, gashi an yi na shugaban ƙasa ma baki ɗaya.
Eh, in Allah da shi ma wannan din ina gaya maka za a tuntsirar, za a daina shi in Allah da kuma za a kawo sabon shugabanci, tunda yanzu Gashi muna kyauta zaton cewa sabon shugaba ya samu. To kuma haka za a yi su ma duka tun daga kan jihohi duka a soke har ƙananan hukumomi, a zo a yi fresh, a zuba matasa masu kishin jam'iyyar APC, masu kishin jihar Kano. Kuma su ma kansu 'yan Kwankwasiya muna maraba da su domin abokanan tafiya ne. Kowa ya kalli tsarin shugabancin Kwankwasiya ya san cewa tsari ne suke yin sa na shugabanci, kuma dole ne a matsayinka na ƙarami ka bi babba, dole ne kai babba kuma kai wa ƙarami adalci.
Amma ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu akwai wanda ta fara sawa a gaba ne wajen ganin zai zama shugaban jam'iyyar a Kano koya?
A'a, ai 'yan takarkaru suna nan da dama, ga irin su Sharu Baban Lungu nan suna nema, ga irin su Shitin Fafi nan suna nema, ga irin su Mutari Ishaq Yakasai suna nema. Duk wanda Allah ya bawa, mun tabbatar da cewa in dai ba wancan camp ɗin su mai sunan babana bane, ina tabbatar maka da cewa zaka ga an samu abin da ake buƙata.
Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan, sakataren ƙungiyar APC kadangaren bakin tudu. Idan muka leƙa siyasar jihar Kebbi kuwa, Alhaji Ahmad Tijjani Musa Jega, wanda aka fi sani da ATM Jega, shine yake cewa idan ana batun gwamnati a jihar Kebbi su fa an barsa a baya. Ya kuma ce gwamnan nasu na jihar Kebbi a yanzu zaɓen tumun dare suka yi.
Ta fuskar rashin iyawa, mu mun zama mu muke da gwamna dan koyo. Gwamnan mu shine dan koyo. Gwamnatin mu ta jihar Kebbi ita ce gwamnatin yan koyo kawai.
Amma ta za ta zama gwamnatin yan koyo bayan ƙwarewar da aka san shi gwamnan jihar Kebbi da shi?
Babu wata ƙwarewa da gwamnatin jihar Kebbi take da ita. Ina gaya ma gaskiya, kuma duk wanda yake jihar Kebbi State ya sani. Na farko, babu ƙwarewa a gurin mutumin da ya ɗauki harma ta aikin haji, ya ji ranan Arfa, ranan da kowa yake munajati da Ubangiji na ƙarshe na ƙurewa, ka ɗaga hannu ka dinga wani 4 plus 4 4 plus 4, kaga an cutar da al'umma.
Ta yaya za a cutar da al'umma? Wataƙila ba muradin al'ummar jihar Kebbi ba ne?
Su da za su sujjada su gaya Allah damuwansu, su ne za su zo su sa mutane su ɗaga hannu su samu abun kunya. Duk duniya ko ina zagin al'ummar jihar Kebbi ake. Mu kaɗai ne mayun mulki. Ai mayan gwamna baya gwamna, in yayi makila ya gama insha Allah.
Idan haka ne, mai isa al'ummar jihar Kebbi suka zaɓe shi a shekarar 2023?
Kuskure ne da rashin sani.
Ta yaya zai zama kuskure?
So in ba kuskure ba, Alhaji, wannan gwamnatin dan ɗauki, gwamnatin yan ɗauki na iya, banda shirme da harma gaza da hargido, ba abin da wannan gwamnatin take aikata mana, ina gaya ma.
Amma idan ka faɗa haka, ta yaya za a yarda da kai a ce gwamna guda shekara 2 a ce baka ga wani abin da yayi a jihar Kebbi ba?
Ai ina gaya ma Alhaji, wannan gwamnatin banda rusa mana kasuwanci da yan kasuwa, lahil azimu ba abin da take. Ka gani, misali a gari na Jega, ni dan Jega ne, ni haifaffen Jega Local Government. Yau wata kusan 5 ina neman mutum guda ɗaya wanda zai kalubalance ni akan aiki na naira miliyan 30 a kaf Jega Local Government. Wallahi, wallahi, wallahi babu shi. Kaji na yi ma rantsuwa.
Aikin miliyan 30?
Aikin 30 miliyan, amma ina da mutum A Jega.
A Jega? Amma ku ba ku gani ba?
A babu.
Ta yaya ba a yi ba?
Na yi program da gidajen rediyo da gidajen talabijin na ciki da wajen ƙasashen da na ciki da wajen ƙasar Najeriya cewa in akwai a zo a nuna min ko a faɗa, amma sai dai su dinga harma gaza da hari.
Amma idan haka ne, ina yake kai kuɗaɗen al'umma, tunda ka ce baka gani ba? Idan ba a yi a naka ba, ai za a iya cewa an yi a wata ƙaramar hukuma.
Eh to, an yi a cikin birnin Kebbi Local Government, an yi renovation, an yi renovation na round round, an yi renovation na round.
Shi ba aiki bane wannan?
A'a, to gwamnan birnin Kebbi ne? In gwamnan birnin Kebbi ne, ragowar mutanen Yawuri, Zuru, Kamba, Argungu da sauran Jega Local Government da Kalgo da Oza, Ɗakin Gari da Kan Giwa da sauran local government ɗinmu guda 21, sai mu tattara mu aje ƙuri'unmu mu ban mai local government ɗin shi ƙwaya ɗaya na birnin Kebbi, tunda ya zama gwamnan birnin Kebbi.
Alhaji Ahmad Tijjani Musa Jega, wanda aka fi sani da ATM Jega, shugaban kamfanin Jega Kantin Sauki. Kafin mu je ga ruruwar rikicin da ya yi tsamari tsakanin SA Shamsu Kura, wakilin talakawa, da kwamishinan yada labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, mu leƙa yankin karamar hukumar Minjibir mu ɗauki kalaman mun tare ɗan diran Minjibir da ya fara yabon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da shugaban karamar hukumarsa ta Minjibir, Honorable Captain Jibrin Dalado.
Muna godiya ta musamman ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, jajirtaccen gwamna, jajirtaccen jagora, jajirtaccen shugaba wanda ya dada kare mutuncin al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna, 'yan jihar Kano sun yarda cewa 2027 ka maimaita. Haka muna yaba mai girma shugaban karamar hukumar ta Minjibir, Honorable Jibrin Nalado. Ga shi ga darakta ya samu jajirtacce Musa Ahmed Maitama, wanda ya je karamar hukumar Dawakin Tofa ya kawo ci gaba. Yanzu gashi an kawo mana shi karamar hukumar Minjibir. Muna yaba kwamishina, muna yaba gwamna yanda kuka kawo mana wannan jajirtaccen darakta Musa Ahmed Maitama. Wannan abin da kuka yi mana muna godiya, domin bawan Allah nan iya cikin daraktoci jajirtattu. Yanzu idan ka ɗauko shi kansa wannan bawan Allah nake gaya ma kwamishina, jajirtaccen kwamishina, ko da yaushe iya ofis.
wajen kawo ayyukan alkhairi. Ya zama wajibi mu yi godiya ta musamman ga mai girma gwamna, domin mun samu jajirtaccen shugaban ƙaramar hukuma, mun samu jajirtaccen darakta Musa Amin Betama. Honorable Jibrin Nalado, ku haɗa kanku domin kawo wa ƙaramar hukumar Minjibir ci gaba. Ya zama wajibi mu kira da al'umma a ci gaba da gwamna addu'a. 2027 da ikon Allah, mai girma gwamna, suna bacci zaka sake maimaita kujerar ka populist da ikon Allah. Mu a matsayin mu na 'yan ƙungiyar raƙumi da akala, wanda duk inda kuka ce a tafi, ba jam'iyyar APGA ba, kowace jam'iyya ce a jihar Kano, da ikon Allah mai girma gwamna zaka maimaita 2027, kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ikon Allah 'yan arewacin Najeriya za su zaɓe ka.
Ba wai ga iya Muntari ɗan diran Minjibir ne ke yaba wa shugaban ƙaramar hukumar tasa ba, Kaftin Jibrin Nalado, da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi ma hadimin shugaban ƙaramar hukumar ta Minjibir, matashi Basiru Dauda Kunya, irinsa yake kamar yadda za ku ji.
Dole mu fito mu bayyana wa ciyaman ƙaramar hukumar Minjibir bisa irin wannan ƙoƙari da yake na ganin cewa ƙaramar hukumar Minjibir ta samu ci gaba. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, saboda a yanzu idan ka duba ƙaramar hukumar Minjibir akwai matasa guda 36 ya tura makarantar aikin koyon ɗan sanda, mutum 36, domin daidai inganta harkar wannan ɗin matasa na ƙaramar hukumar Minjibir. Bayan wannan kuma akwai ginin borehole da ya fara yanzu haka a mazaɓar Kwarkiya da ke cikin garin Gazgenin Fulani. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Bayan haka kuma akwai yara kuma da ya ware wanda ya tura su aikin soja, 'yan asalin ƙaramar hukumar Minjibir. To irin wannan muka rasa a gwamnatin baya, yanzu kuma Allah Ubangiji ya kawo mana shi. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Wasu za su ce ƙaramar hukumar nan fa ta Minjibir ba wani abin a zo a gani da ake ta yi, kawai dai magana ce irin ta siyasa.
A haba, wa ya gaya ma? Ai ni yanzu ina da yaƙini, yanzu ka je da kanka Malam Aminu, ka je can cikin ƙaramar hukumar Minjibir, duk mazaɓun nan guda 11, ka je ka ga babu inda ba za ka ga aikin Kaftin Jibrin na Lado Aliyu ba. A yanzu haka misali ka shiga cikin garin Kunya, ka je ga cikin garin Kuru, ka je cikin garin Tsakiya, ka je cikin garin Azori, ka je cikin garin Sarki, ka je cikin garin Tsakuwa, ka duk mazaɓun nan namu guda 11, babu inda Kaftin Jibrin na Lado inda bai zagaya ba.
Jibrin na Lado a yanzu haka an sa ƙwarya a gurbin ta san barkai.
An sa ƙwarya a gurbin ta sosai mako, wallahi tallahi, masha Allah, kuma alhamdulillah, Allah mun gode maka. Duk Kaftin Jibrin na Lado alheri ne a ƙaramar hukumar Minjibir insha Allah. Ta bayan nan kuma zan mika godiya ta ga iyayen gidana wanda muke harkar kasuwanci da su a cikin kasuwar Singa, Alhaji Haruna Isa Mashi da kuma Alhaji Abbas Alkanawi. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Duk duniya a yanzu a kasuwa ba wanda iyayen gidan da suka wuce wayannan mutum biyun. Ubangiji Allah ya saka wa Alhaji Haruna Mashi da alheri, Allah ya saka masa da alheri, mutumin kirki, mutum na mutane. Allah Ubangiji shiga lamarinsa. Shi yasa na fito dole in yi masa godiya da jinjina bisa irin wannan ƙoƙari da yake da jajircewa ganin cewa matasa mu 'yan kasuwa mun samu ci gaba. Alhaji Haruna Isa Mashi, Ubangiji Allah ya masa albarka, Allah ya sa masa albarka a cikin kasuwancinsa.
Matashi Basiru Dauda Kunya kenan daga yankin ƙaramar hukumar Minjibir. Batu mafi ɗaukan hankali shine rikici tsakanin SA Shamsu Kura, wakilin talakawa, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya. An bawa Shamsu Kura sa'o'i 24 da ya janye kalaman da ya yi kan Galadiman Gado da Masu da kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, ko dai ya gurfana a gaban kuliya, a cewar jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, Jamilu Shehu Bakin Ruwa.
Jan hankali da jan kunne ga Shamsu Kura, ya yi wasu maganganu akan jagoran mu Alhaji Ɗayyabu Ahmed Mitirare Galadiman Gado da Masun Kano. Yana magana cewa wai ya je ganin kwamishina Ibrahim Abdullahi Waiya, wai an ajiye shi an wulaƙanta shi sama da awa ɗaya, an bar shi a cikin yan jagaliya. Saboda haka ina kira ga Shamsu Kura, wannan maganganu da kai cin zarafi ne ga jagoran mu, cin fuska ne, kuma ba za mu lamunta ba. Saboda haka a madadin shi jagora Alhaji Ɗayyabu da iyalinsa da mu masoyansa, muna ba wa Shamsu Kura 24 hours, ko dai ya zo ya janye wannan maganganu ko kuma mu gauraye da shi.
Amma misali idan ya faɗa haka, baka gani cewa yana kafa hujja saboda abin da ake faɗa cewar shi kwamishinan yaɗa labaran yana abin da bai kamata ba ga 'yan Kwankwasiya?
Wani irin abin da bai kamata ba? Ina gaya maka, yau ba jagora Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare Galadiman Gado da Masun Kano ba, ni ɗin nan da nake magana, idan na so ganin waye yanzu yanzu nan zan gan shi. Kai, ina tura wasu masu ga wayya, ina masa waya ya ɗauka.
To kai me darin gamin ka da shiga wannan? Ka bari shi wanda ake magana akan sa ya fito mana ya karyata wannan abu da aka faɗa.
Darin gama na da shiga wayya dan dala ne, Alhaji Ɗayyabu dan dala ne, uba ne a gare mu, jagoran mu ne. Saboda haka duk wata magana da kaji a siyasar gidan Alhaji Ɗayyabu a baki na zaka ji. Saboda haka ba za mu yarda da wannan cin mutuncin ba. Saboda haka ina kira ga Shamsu Kura, wannan wutar da ka ɗauko wallahi ita za ta cinye ka.
Wai maimakon ku mai da hankali wajen ci gaban da ya shafi jam'iyyar ku ta NNPP da gwamnatin ku, kun bige da rikicin cikin gida, ba ku gani ba zai ba ku matsala?
Ai mu ba rikicin cikin gida muke ba, shi Shamsun ne muke zargin cewar an ba shi kwangila ya zo ya tada husuma a tsarin Kwankwasiya, wanda muna zargin ya raba kafa. Saboda haka Shamsi, ina gaya maka, kai da aka yi maka mukami haushi muka ji ko kyashi muka yi. Saboda haka
A ina aka bashi kwangilar da har kuke magana cewa an bashi kwangila domin ya
Ai magana za ta fito, ina gaya maka, kai.
Dai ka jira. Kuma kai Shamsu da kake wannan maganar wai kana gwagwarmaya kana waye, ni ɗin nan na fika wahala a Kwankwasiya, na rantse da Allah, domin kai tun da kake to Kwankwasiya raba kafa kake yi.
To ai ku yake ƙoƙari ya bata yancin ku, misali ku da ake ganin cewa kun wahala ba a baku mukami ba, amma an ɗauko wasu daga tsallake ana ba su.
Wato ina so in gaya maka Aliyu, na yadda na yi wahala ba a ban mukami ba, amma da rabo da arziki da ajali bin mutum yake yi. Na yadda wallahi idan da arziki na a gwamnatin nan sai na yi. Saboda haka shi ne bai san wannan ba, saboda haka muna karanta masa wannan. Ina gaya maka wannan magana da Shamsu Kura ya ɗauko, na rantse da Allah idan ba jagora Alhaji Ɗayyabu ne ya ce mu bar wannan magana ba, ina gaya maka za mu gaure da Shamsu Kura kuma zai ji mu. Ya taɓo gidan rina, kuma ina gaya masa idan yana cin ƙasa ya kiyaye ta shuri. Shamsi, zan kawo ƙarshen siyasar karankatakaf a jihar Kano, sai an ce ma ga rikodin kai ka kasa yi.
Jamilu Shau Bakin Ruwa, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ta jihar Kano. SA Shamsu Kura wakilin talakawa ya ce gwagwarmaya yake ta allan gani gaka don taimakawa al'umma na ƙasa ƙasa. Shi fa ba tsoro yake ji ba, a don haka a kai shi gaban kuliya. Hakanan kuma ya ce shi wargi yake daidai ga ƙugun kowa.
Ina so in shaidawa al'ummar jihar Kano kuma in gaya wa kwamishina Wayya, shi gwagwarmayar da ya saba gwagwarmaya ce ta ɗaga kwali. Mun ko gwagwarmaya muka saba ta allanga na kaka, ta tirsasa azzalumai su ji tausayin na ƙasa, ta wanda in mutum yana mulki ko iya galla za talaka muke iya fito na fito da shi ko waye. Kuma amana ce mai girma gwamna ya bayar, to idan muka ga za a karkatar da ita wani ɓangare, dole mu yi fito na fito da shi mu gaya masa daidai. Kuma abin da muka faɗa menene abin shari ko abin ƙazafi? Shin cewar ba a yanke yanken a ma'aikatarsa, wannan kuma tarbiyya ce ta gwamnatin Ganduje, amma ba mu san me alakarsa da Ganduje ya ɗauko tsarin sa yake so ya ka a cikin gwamnatin mu tsaftacciyar gwamnati ta Abba Gida Gida. Kuma maganar wai gwamna yana neman taimako, gwamna baya neman taimako, domin Allah ya riga ya taimake shi, al'umma Kano sun taimake shi, sun zaɓe shi. Gwamna yanzu addu'a yake nema, kuma duk wanda za a turo su ci zarafi na, ni ai a shirye nake, kuma ni a siyasa zaki ne, kuma ya sani kowa i faɗa da damusa ya duba jikinsa. Kuma wannan rigimar ai bai ga komai ba, domin kan ya gani gangar jikin tana baya. Kuma inda ya san darajar manyanmu ko ya san yadda muka ci zaɓe, ai Galadiman Zanna Ali Ɗayyabu ba zai zo ofishinsa ya shafe kusan awa guda yana kallon 'yan jagaliya ya zaunar da shi ba a gan shi ba. Kaga wannan sanadiyar ma ba a san darajar mutane ba. Kuma mun taɓa ali da Galadiman Zannan nan, kuma in bai sani ba ya kamata ya sani, a bayanan nan da muke da su a kaso 70 ba mu fito da kaso 10 ba, domin kwamishina Ibrahim Namadu, kwamishinan transport, shine mutumin da ya fara bani shawara cewa in gabatarwa da gwamna abin da waye yake yi da irin tukin tsayen da yake, kuma ƙofar ma ta shaida ne. Kuma mu ba ma tsoro, domin su a dalalan ba su san shi ba, ba su san ta inda ya zo ba. Idan gwamna ya maka alfarma ka kwamishina, ai ya kamata kai ma ka so gwamna tsakani da Allah, ka haɗa kan mutanen mai girma gwamna. Kuma gwamna yanzu a lokacin da a baya ba su san sha aikace ba ma suka yadda al'umma Kano suka ba shi amana, balantana yanzu da gwamna ya zo ya aikin raya ƙasa, ya aikin da zai taimaki Kano da al'ummar Kano, ya sauke nauye-nauyen al'umma sakta daban-daban, education, agric, lafiya, fansho, biyan ma'aikata. Ai gwamna ya gama komai. Kuma tun da aka kora Audu Ganduje a jam'iyya, wa ka taba ji wani dan adawa? Ai Kano yanzu ba wani dan adawa, saboda me? Suna nan sun shi zama makakku. Gwamna yanzu abin da yake so ka taya shi mutanen da aka je yaƙi da su, wanda tarihi ya nuna duk mutumin da aka je yaƙi da shi ya kamata a fara ba gane ba. Amma wani kwakushe kwakushen kare doki ai ba za su kai ka ba. Kuma ni ba tsoro nake ji ba, kuma abin da muka faɗa in kana ganin kazafi ko ƙarya aka yi ma, ka je ƙara mana, sai ka tafi kana aina min aike aiken yan daba ko ana aikowa a zage ni. Ai ni zagi ko wani murza gashin baki ba zai sa in yi rasana ba, kuma amana ce tsakanina da gwamna. Kuma duk abin da za ku faɗa, ai ni wuya na ya shirya wuyan ɗauka, kuma ni wakili ne da ugun kowa, ba wanda muke shakka a wannan harkar. Kuma mu ba ku fi mu ba. Idan ka zo ka zama kwamishina, ai ba yi ne wai ka fi ni wahala ba a tsarin nan. Kuma dan ka zama kwamishina ka zo ka tadda mu da gidanmu ka ce za ka yi mana kwarkwasa fidda mai giji, waye kai? A ina kai gwagwarmaya moriya gwagwarmaya daga kwalin mu za ka ga gwagwarmaya wannan da kake ji so mun taɓa kenan kiɗa a ruwa mai tada hankalin gwaɗi. Ba a so mu komai ba ma a wannan harkar. Kuma ina nan yanzu yanda na sanar da mai girma gwamna, na sanar duk wanda ya kamata in sanar, sati mai zuwa kuma zan je in sanar da jagora a birnin tarayyar Najeriya Abuja, in shaida masa irin yanda ake gallazawa 'yan Kwankwasiya a ma'aikatar information ba tare da sanin mai girma gwamna ba.
SA Shamsu Kura wakilin talakawa kenan da ya ɗaura ɗamarar yaƙi da kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, amma fa irin na siyasa. Wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safiyan Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.